Ƙaramar hukumar Rimi ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki akan zaɓen shugabannin jam'iyyar APC na matakin ƙananan hukumomi da za a gudanar a ranar Asabar. Taron masu ruwa da tsakin da aka gudanar ranar Alhamis 2 ga watan tara shekara ta 2021 a banɗakin taro na sakatariyar ƙaramar hukumar ta Rimi, wanda shugaban masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Rimi, Alhaji Salisu Mamman Kaɗanɗani Kwantantar, ya jagoranta. Masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar ta Rimi sun taru domin tattaunawa akan zaɓen sabbin shugaban jam'iyyar na APC da za a yi na matakan ƙananan hukumomi. Da ke gabatar da jawabi yayin taron na masu ruwa da tsaki, shugaban masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar ta Rimi, Alhaji Salisu Mamman Kaɗanɗani, ya yi kira ga yayin jam'iyyar na ƙaramar hukumar da
Local government congress, wanda kowace ƙaramar hukuma tun daga jiya da aka yi state congresses, wasu ma har sun yi sun gama jiya, wasu ma suna kan yi. So mu ma abin da ya kawo kenan, mu ji yadda za mu yi tsare-tsare kamar yadda muka yi ward congresses. To shi ma wannan, Allah yadda za mu yi shi cikin gagarumin nasara. Tsarin kuma da muka zo da shi shine tsari na Allah da annabin Allah. Tsarin da muka zo da shi shine na fairness and equity. Ba za mu yi presiding over wani tsari wanda za a yi kashin dankali ba. Ƙanana na ƙasa, manya-manya sun danna ƙanana. Mun zo da tsari ne na gaskiya da gaskiya. Mun zo da tsari ne wanda bakin gwargwado zai ba mutanen ƙaramar hukumar Rimi abin da ake cewa inclusiveness. Wato wannan tsarin da za mu ba zai hidda kowa ba, kowa yana cikin wannan tsarin. Kuma kamar yadda ake magana stake, to shi stake ɗin kowa yana da stake. Don haka mun zo da tsari na adalci. Tsarin kuma shi ne, ordinarily shi wannan congress na local government, already akwai exco wanda aka zaɓa ko a kowace ward, mutum 27. Akwai five delegates wanda za su tafi ƙaramar hukuma. Ordinarily, sorry, zan yi wannan bayanin. Mode ɗin da aka yi adopting, kamar zaman wancan zaman da muka yi a jiha da ƙaramar hukumar Rimi, shine cewa congress sun guda uku ko guda huɗu da za a yi da baki ɗaya, mun yi adopting mode na consensus ne. To kuma kowa ya san alfanun consensus. Alfanu ne na ganin kimar juna, na karrama juna, na mutunta juna, na yi ma mutane adalci.
Kawo haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar domin samun ci gaba mai ɗorewa, kamar yadda Gwamna Aminu Bello Masari ya ba da umarni a yi shi ta hanyar yin sasanci, wato consensus a turanci. Ya ƙara da cewa ta hanyar sasanci ne kaɗai za a iya samar da shugabanci mai ɗorewa a jam'iyyar APC. Sannan kuwa ne a ƙaramar hukumar Rimi, gwamnatin APC kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin kuwa ga ayyuka nan waɗanda aka daɗe ana nema, kuma ayyuka da za su taɓa rayuwar talaka kai tsaye. Taron masu ruwa da tsaki, wanda ya samu halartar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar, Honorable Abubakar Suleiman Korau, sai shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, tsofaffin shugabanni da suka mulki ƙaramar hukumar, da kuma masu ruwa da tsaki da sauran shugaban jam'iyya da dai sauransu.
Brahman Kabirjani, Mobile Media Group.